Amma zagin sahabbai da faɗa da sahabbai ba ridda ba ne.
Wannan duk girman mutum, ba profesa ba ko menene shi, idan ya faɗi wannan magana kuskure.
Ni ina ganin abin da Farfesa ya yi, in son samu ne Farfesa wa'innan maganganun da ya janye su.
To a nan fa ake yin ta. Wata sabuwar rigima tana shirin barkewa tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Izala akan maganar Abdul Jabbar.
Ina kuke al'umma a ƙasar?
To sanin kowa ne dai cewa a lokacin da aka tashi yin muƙabala tsakanin Abdul Jabbar da malamai, to su waɗannan malamai su ma a junansu suna da irin nasu bambancin aƙida da kuma saɓanin fahimta.
Ta a jihar mu zage dan sai miyo karatu.
Domin ko malamai ne daga ɓangarorin Tijjaniya, Ƙadiriyya, Salafiyya da kuma Izala, waɗanda dukkansu ba akan abu ɗaya suke tafiya ba, wato su ma suna da saɓani a junansu.
Taɓin taƙi mai ilimi shi yake zama.
To da dukkan alamu dai irin wannan saɓanin fahimta da ke tsakanin malaman ya fara fitowa fili, a inda wani babban malamin Tijjaniya, Profesa Ibrahim Makari, ya yi magana akan lamarin na Abdul Jabbar. To bayan Profesa ya yi wannan maganar ne sai wasu daga cikin malaman Izala suka haushi da raddi kala-kala. Cikin malaman kuwa har da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zaman muƙabala da Abdul Jabbar, wato Malam Kabir Bashir, wanda ake wa laƙabi da Hayaƙi Fidda na Kogo.
Wanda ya yi ilimi ya huta don wata rana.
To yanzu dai za mu saka muku cikakkiyar maganar da Profesa Makari ya yi akan Abdul Jabbar, inda daga bisani kuma za ku ji yadda waɗannan malaman Izala suka hau kan shi da zafafan raddi.
Matsalar da take faruwa, ko da yake na alkawarin rashin sa baki a ciki, amma zan ɗan yi bayani kaɗan a kai. Matsalar da take faruwa yanzu haka a ƙasa na rigingimun maganan wani malami da yake hawan ƙawara akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato matsala ce, abin da ya jawo ne wannan maganan shine an ya kula rajuli lil rajuli, sai wani ya zo ya ce ai wannan yana nuna cewa mace, addinin musulunci ya tauye haƙƙin mata, ya hana mata kasuwanci. Ga yanan a cikin hadisi an ce an ya kula rajuli lil rajuli, ita mace ita kuma ina aka sa ta? Misali, wato aqliyar yanda ake tunanin da yanda ake karatun, shi karatu har abada, har abada dukkan karatu a duniya yanda yake shine yana zuwan maka ne gwargwadon abin da ka tanada na isti'dad ɗinka. Yanzu maganar nan da nake yi, mutane ne da yawa a wajen nan, amma kowa yana fahimtar abin da nake faɗi gwargwadon isti'idadinsa na iliminsa, gwargwadon saƙafansa, wayewansa, gwargwadon bi'an da ya taso da abubuwa da yawa. To amma amil da ya fi tasiri shine ilimi na wannan fannin. Gwargwadon ilimin mutum da wannan fannin da ake karatu a ciki, gwargwadon yadda yake fahimtan abin da ake karantarwa ɗin. Ina fatan muna fahimta. Ina fatan muna fahimta. To saboda haka idan mutum ya je yana ya ɗauki nusus yana karantawa, bai san bi'an Larabawa ba, bai san bi'an Larabawa a shekara 1400 da suka wuce ba, bai san yaya sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka rayu ba, bai san abubuwa da yawa ba, to ba mamaki ya ta faɗawa cikin kwaɓa saboda rashin sanin bi'an da aka yi wannan abin. Bai san bi'an sahabbai ba, bai san bi'an wannan zamanin ba, bai san ya rayuwa take a wannan zamanin ba. Ina fata mun fahimta. Wannan shine dalilin da yasa yake da muhimmanci mai karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta tarihi, ya karanta adabin larabci. Waɗannan abubuwan suna da matuƙan muhimmanci. Adabin larabci zai taimake ka wajen gane yaya rayuwar larabawa yake. Me yasa kaga ana yawan karanta al'adabul jahili? A tunaninku me yasa ake karanta al'adabul jahili? Ba ana karanta al'adabul jahili ba ne dan a san tarihin jahilai kafin musulunci, ba dan haka ba ne. Ana karantawa dan fahimtar musulunci ne. Ina fatan mun fahimta. Domin in baka fahimci bi'an da aka sauke alƙur'ani ba, baka fahimci harshen da larabawa ke amfani da shi da uslubin maganansu a lokacin da alƙur'ani ya sauka ba, ba za ka fahimci alƙur'ani ba, ba za ka fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To waɗannan abubuwan su suke sawa ake yawan karantar da waɗannan ilmoman domin a fahimci bi'a ɗin. In ba haka ba, mutum sai je yi ta faɗawa Cikin makhatir kuma shine dalilin wajabcin ɗaukan ilimi a wajen malami. Wajabcin ɗaukan ilimi a wajen malami, domin idan a wajen malami kake ɗaukan karatu, kullum zai gaya maka nan wajen ga abin da yake nufi, sannan kuma zai bi da kai menene Allah subhanahu wa ta'ala na faɗi, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Sai aka ce menene ma'anar rabbaniyin? Alladhina yurabbuna an-nasa ala sigharil ilmi qabla jala'ilihi, ko ala sigharil ulumi qabla jala'iliha ko qabla kibariha. Suna farawa da mutane a hankali, suna tadarruj da almajiran ilimi don su fahimci foundation kafin a kai su zuwa abin da yake saman wannan mustawa. To wannan matsalolin da rashin su da hawan kawara da ake wa nusus shi ya haifar da shi wannan malamin kafafunsa, daga ciki dalilan da yawa suka haifar da kafafunsa suka zame, ya fada cikin fitinar da ya fada. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana imaninmu. Ni ina da dalili na da yasa ba na son tattauna irin wannan matsalolin kwata-kwata. Dalilin ba abin da zai faɗo ƙwaƙwalwar mutane da dama ba ne, amma kuma mutane da dama za su fahimta. Akwai abin da ake ce ma attada'i an-nafsi. Attada'i an-nafsi. Ina yawan ba mutane misali in ina maganar attada'i da rayuwata a garin Katsina. Na yi yaranta a garin Katsina ne. Da haka da an ce Katsina, Katsina, da an faɗa duk inda na ji Katsina, abu biyu nake tunawa. Dalbejiya, itatuwan dalbejiya, bedi, Katsinawa ke ce masa, da rana mai tsanani. Da an faɗi Katsina, abin da yake zuwa ƙwaƙwalwa na kawai kenan. Yanzu a harshen Hausa, mene alaƙan Katsina da dalbejiya ko da rana? Ba su da alaƙa ta lugha, ko suna da shi ta lugha? Ba su da alaƙa ko? To amma nafs ɗina, raina, psychologically, ni na je a zuciyata a cikin raina na haɗa su, sai ya zama ba na iya tuna Katsina ba tare da na tuna. Ina fatan mun fahimta. Da an ce dukanmu muna da irin wannan experience ɗin, duka kowa, kuma cikin komai kana rabbata, watan kana har haɗa abubuwa da wasu abubuwa wanda a haƙiƙa ba su da alaƙa. Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan an ambace shi, an ambaci Sayyiduna Rasulullah, duk mu'mini, duk musulmi, ba abin da yake zuwa ƙwaƙwalwansa sai kamala ta tuƙewa, kamala ta tuƙewa, kamala cikin komai, ko ƙimma na kamala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai aka sami wani shaƙiyi, shaƙiyi, taɓaɓɓe, jahili, mahaukaci, sai ya zo yana rabbata maka sunan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da koda da wani irin niyya ne, koda da wani irin niyya ne, da wasu ƙazaman abubuwa. Ina fatan muna fahimta, da wasu ƙazaman abubuwa. Me zai faru da ƙwaƙwalwan nashi'a masu tasowa in ba su da rabo? Abin da zai faru da su shine in aka ambaci waɗannan abubuwan zai yuyu su iya tuna manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko in aka ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai yuyu su iya tuna waɗannan abubuwa. Ba wanda ya cuce ka a duniya kamar wanda ya maka wannan. Ina fatan mun fahimta. To ta wannan babin shine yake da matukan haɗari, matukan haɗari a bar ƙwaƙwalwan ɗan adam ma ta zama za ta iya kusanto da wani na ƙasa ko ya yake, idan ana ambatan sayyidul awwalina wal akhirin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shi yasa shekunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, suke hana almajirai karanta littafan makiya masu zagin bayan Allah. Ba don komai ba, ba don ko sauraron wa'azinsu, Sai a riƙa cewa a'a, ai kaman suna kare su ne, ba son su gane gaskiya ko kaza. Wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Abin da yake faruwa shine ana so kar a bar zuciyanka ko kunninka ya ma saba ji, ya taba ji, domin in ya taba ji zai saba, in ya saba za ka raina. Idan ran da ka fara ji baka iya bacci, za ka ji kaman ka bar duniya. Ina faɗa wa 'yan uwa, wato a shekara kaman 20 da ya wuce, wani malami a Zaria ya fara faɗin wata magana mara kyau a cikin ɗaya daga cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗaya daga cikin hadisin, ko da yake ya shafa ya taɓa shi mai riwayan hadisin, Sayyidina Abu Huraira. Yaƙi ne kawai ba a yi a Zaria ba lokacin da ya wannan abu. Yaƙi ne kawai ba a yi ba, amma kowane irin tashin hankali an yi. To amma yau da gobe za a kai har a sabar da mutane su saba ji, ya zama in an faɗa ma zai yi su ma ana faɗi ma suna tafiya ko tsigan jikinsu ba zai tashi ba. An faɗi magana mara kyau akan janabin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda kamar shi wancan shaƙiyin, kamar yadda na faɗa, ba ridda ya yi ba a ganina. Ko da yake ni fa ban saurari abubuwan da yake faɗi ba. Ban saurari fiye da minti 2 ko 3 ba, don ba ni da ƙarfin zuciyan da zan iya saurara. Ba ni da wannan ƙarfin zuciyan. Amma abin da na ji ɗin yana yi ba kai tsaye yadda su kuma, shi yasa ni nake ganin abin duk kawai dai ga nan na kasa gane me ake yi. Masu zargin cewa akwai siyasa a ciki sai in ga ko suna da gaskiya. Domin ni a mazhabata, in kana so kai faɗa da ƙarya ka sami taimakon Allah, kada kai ma kai ƙarya. Ina fatan mun fahimta. In kana son ka sami taimakon Allah cikin faɗa da ɓata da ƙarya, kada, watan bari in ce amfani da propaganda, kada ka ɗauki kai ma manhajin propaganda. Da yawa daga abin da ake yi cikin raddi gare shi da cikin ƙoƙarin hukunta shi da sauransu ya fi kama da kuma propaganda da kuma bin mutum da irin abin da shi ya biyo. Ni ina ganin bin hanyar gaskiya shi ya fi dacewa. Wannan abin da ya yi shaƙiyanci ne, kuma na faɗa mana illansa game da imanin mu mu'minai musulmai a cikin janabin masoyinmu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin da yake yi zagi ne da faɗa da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi kuma Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Idan sahabbai kuma ba su zama waliyai ba, to Allah baya da waliyi. Ina fatan mun fahimta. Babu waliyi kamar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma ya zaɓi faɗa ne da sahabbai, amma zagin sahabbai da faɗa da sahabbai ba ridda ba ne. Ba ridda ba ne. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Zai iya zama ridda, zai iya zama ridda idan ya zama wani abu ne wanda yake ma'lumun min addini bi darura, mutum ya inkari. Kamar yanzu misali sai mutum ya ce Sayyidina Abubakar ba sahabi ba ne. Me yasa wannan ya zama ridda? Saboda Allah ne ya kira Sayyidina Abubakar sahabi. So ya ƙaryata Alƙur'ani wanda ya ce in yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, kai ka ce ba sahibihim ba ne. Ina fatan mun fahimta. Ko a'a ya tuhumi na Aisha da abin da Allah ya barrantar da ita daga shi. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, ka ce a'a ba ifki ba ne, gaskiya ne, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Kaga duka wannan Qur'ani aka ƙaryata yasa aka yi ridda. Amma ba mujarradin zagin sahabi, zagin sahabi kabira ce. Mun san kabira ba? Ɗaya daga cikin kaba'ir ne, manya-manyan laifuffuka. To amma su masu faɗa da wancan mutumin suna ƙoƙarin su mai da abin kaman ba su ɗauke shi daga wannan matsayin saboda wani dalilin su kuma. Dalilin shine saɓani da rigiman da ke tsakanin Ahlus sunna da rafida, rigimar da ke tsakanin Ahlus sunna da shi'a.
To sai ana ƙoƙari a amfani da wannan daman a yi talfiƙin abin, a mai da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake zaga. To ni ina ganin wannan shi ma ba abin da ya fi dacewa ba ne. Ta'addanci ne abin da ya yi, ta'addanci ne, jahilci ne, jahilci ne, zagin sahabbai ne, kabira ne, fasikanci ne, ko ma ka kira shi zindiƙanci. Ina fatan mun fahimta. Amma fa shi yana yi da da'awa na jahilci na kare janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda nace, da'awa ce ta jahilci. Zan ba da misali da shi, ba zan ba da misali da kai da mahaifinka ko ni da mahaifina ba, da shi, don yana da 'ya'ya. Ka kaddara sai ka gan shi ko na gan shi a wani waje wanda wajen shan mashayan giya ne, amma ban san me ya kai shi ba. Ƙila ya je wajen wani mutum ne karɓan biyan bashinsa, ƙila ya je a wa'azi ne, ƙila Allah kaɗai san me ya kai shi. Sai na zo na ce ma ɗansa, na ga babanka a wajen mashaya kaza. Sai ya ce, a a a a, wannan tsinanne azzalumi ya ce ma babana ɗan iska, shege, mashayi. Ku yi haƙuri da kalmomin, ba su da daɗi, amma misali ne bayan da zan yi. Da Allah, waye zagi baban? Waye zagi baban? Amma ba za a yi mashi hukuncin zagi ba saboda tudra'ul hududu bi shubuhat. Ina fatan mun fahimta. Saboda shi niyyarsa wai karewa ne, amma a bisa jahilci. Ina fatan mun fahimta. To shigen fa irin abin da yake yi kenan a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda jahilci. Don haka wannan fitina ce, kuma wallahi wallahi idan kana da yanda za ka yi karkaji, to shine salama ga addininka. Yanda matasa yanzu ka mai da wannan kamar wani yayi da al'umma ana sharing, da an ji irin wannan maganganun ana yaɗawa, to wallahi ana yaɗa na ƙa'idu ural iman, ana yaɗa wato abubuwan da suke warware ƙullin imani a cikin zuciya ne. Na faɗa wa mutane da dama, wallahi azim, da za a bani zaɓi tsakanin kurumcewa da jin irin wannan maganan, ba na buƙatan shawara, zan zaɓi kurumcewa. Ba na buƙatan shawara. Kai wallahi ko da mutuwa ce, na zaɓi na bar duniya kafin na ji, na bari lafiya. Domin mukaddirat ne na imani, balle abu ya taɓa janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka don Allah mu kare kanmu, mu kiyaye kanmu daga fadawa cikin wannan. Waɗanda Allah ya ƙayyada su domin difa'i ga addinin musulunci daga irin waɗannan ta'addancin, da difa'i ga addinin musulunci daga mustashriqun da malahida masu irin waɗannan maganganun, mu yi masu addu'an Allah ya ƙarfafi imaninsu, ya ƙarfafi zukatansu, ya ba su ikon tamkini, kada wannan ya tasiri a imaninsu. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara masa yarda, akwai wani babban malami da ake cewa Muhammad ibn al-Harith al-Muhasibi. An ambace shi sai irin yi magana mara kyau irin na tajrihi, na jar a cikinsa, irin kai wannan ba abin a kula shi ba ne. Sai suka ce, a'a, malami kaman wane wane kake ma irin wannan? Sai ya ce, a ba yana raddi ga masu ɓatanci ga addinin musulunci ba, masu ɓatanci ga Allah da addinin musulunci ba, malahida da falasifa. Aka ce eh, yana raddi sosai, yana raddi, yana kare musulunci akan waɗannan mutanen. Sai ce, to ai dan wannan ne nace ni ba ruwana da shi, kar a saurare shi. Ci saboda mene? Yace ba sai ya rubuta maganan da suka faɗa sannan ya biyo da raddi ba? Suka ce eh haka ne. Ce to min zaka Wannan rubuta maganan da suka faɗa ɗin da yake yi, ya bar hannunsa ya rubuta, ya tabbatar da abin da suka faɗa, ya sa hannun wani ma ya gani. Hasbunallah. Allah ya kare mana imaninmu.
Ko Abdul Jabbar, to maganar sa koma bayan maganar da malaman Kano za su yi. Ba wani mutum da yana zaune a Abuja bai taɓa jin karatun wannan mutumin ba, bai taɓa zama da shi ba, bai taɓa karanta littattafansa ba, amma kawai ya zo ya katsalandan, ya zo ya yanke hukuncin da ya yi shi ne bisa jahilci, ya ce wai Abdul Jabbar wai jahilci ne ya sanya shi yi waɗannan abubuwa, amma ba wani fasa zagin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk girman mutum, ba profesa ba ko menene shi, idan ya faɗi wannan magana kuskure. Domin ko kai da kace ba ka taɓa jin abinsa na minti 3 ba, ba ka taɓa saurarensa ba, to bai kamata a ce ka zo ka yi magana a wannan babun ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Baka da ilimi, jahili ne kai akan wannan magana, bai kamata ka sa baki ba. Baka karanta ba, baka saurare shi ba, bai kamata kai katsalandan a cikin wannan zancen ba. Yadda a da can da ya surfa wa annabi irin rashin mutuncin da kafirai ma ba su yi ba a wannan ƙasar, kai shiru, to yanzu ma kamata ya ka ja bakin ka kai shiru. Amma kawai ka tsomo baki rana tsaka, wani abun kuskure ne, kuma al'ummar musulmi ba za su ƙyale ka akan wannan ba.
A gurguje yan uwa, ba dogon bayani zan yi ba, kamar yadda kuka ga title a sama cewa tsokaci dangane da bayanin Farfeso Makari game da zaman mukabala da aka yi da Abdul Jabbar. Na san jama'a da dama za su ishe da wannan bayanan da zama da aka yi da Abdul Jabbar, wanda yanzu haka yana hannun hukuma, wanda na ga bayani tun jiya na Farfeso Ibrahim Makari. Har ga Allah na yi niyan ba zan yi magana akan abin da Farfeso Makari ya yi bayani a kai ba. Har ga Allah na yi niyya ba zan yi magana ba. To amma akwai wasu dalilai wanda ya sa zan yi magana, saboda ɗan yawo da nake a social media na ga mutane sun ɗau abin da zafi, ya sa na ce bari in ɗan yi tsokaci, musamman ɓangare 'yan uwa 'yan ɗariƙa, wanda shi wannan malami yana ɓangaren su ne kuma suna girmama sha'aninsa. To shi yasa na ce to bari yin wani tsokaci, duk da kasancewa akwai mutanen da suka yi ta habaice-habaice saboda sun san zai wahala yi maganan ya sha. Maganganun da zan yi, duk da ba dole ba ne in kunna sautin nasa, na san waɗanda suka ji sun ji su. Abinda yasa ba zan kunna sautin ba kai tsaye saboda kasancewa jawabi ne, ba wai jawabi ne na raddi ba. Da jawabi ne na raddi sai in kunna sautinsa ku ji, saboda ya zama na raddin ne zuwa gare shi, amma ba jawabi ne na raddi ba. Abin da yasa ban mai da shi jawabi na raddi ba, saboda na farko abin da na fahimta da Farfeso Ibrahim Makari a koda yaushe sha'anin rayuwarsa ya sha bamban da sauran sa'o'insa 'yan ɗariƙa, kamar irin su Malam Abubakar Matatai da sauransu, wanda ni na san idan ka kalli Malam Abubakar Matatai kai ka san cewa a fage na karatu ziriyan tsantsa na karatu ya fi Dr. Ibrahim Makari ko Farfesa Ibrahim Makari. Sai dai shi a farfesa ya nuna ma Malam Abubakar Matatai ya wato nizamiya, karatu na nizamiya da kuma abin da ya shafi a takardu kwali kenan. To wannan shine abin da na san Dr. Makari zai nuna masa, amma tsantsan karatu to ba na tsammanin shi ma Dr. Makari zai haɗa kansa da Malam Abubakar Matatai. To abin da yasa na yi wannan magana a kodayaushe, abin da yasa ban mai da karatun ya zama raddi ba, ban mai da karatun, wannan karatu ba raddi ba ne, wannan karatu jawabi ne. Saboda idan da raddi zan yi to ba zan yi wannan yaren ba. A yaren da zan yi kowa ya san irin yaren da nake amfani da shi wajen yi masa raddi. To amma wannan ba raddi ba ne, jawabi ne. Kuma dalilin da yasa ba zan masa raddi ba shine Farfesa Makari na farko zan ce ya ba mu kunya, na biyu galibi Farfesa Makari yakan kalafa ma mutane da dama akan wasu fatawowi ko akan wasu masail, ba dan kuma sai dan saboda a tattauna a kansa, a yawaita maganganu a kansa. Ni abin da na fahimta kenan.
A yawaita maganganu a kansa, a yawaita tattaunawa a kansa, a yi ta masa raddi. To abin da ya fi so kenan, kaga sai ya ƙara ɗagawa. Abin da na fahimce shi kenan. Idan ba haka ba, wannan ƙadiyya da ya faru da Abdul Jabbar ba ƙadiyar da ya kamata a ce farfesa ya fito yana cewa wai na farko a cikin bayanin nasa yana cewa shi bai taɓa sauraron bayani na Abdul Jabbar sama da abin da ya shafi minti wato ainihin 2 ba, saboda ba zai iya saurara ba. So sannan kuma a cikin bayanansa yana cewa na wanda abin da ya fi bani mamaki cikin bayanansa abu biyu ne. Na farko, yana ƙoƙarin kore zargin da ake ma Abdul Jabbar na cin mutunci da aibanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa Abdul Jabbar na ƙoƙarin kare sunnar Annabi ne. Abdul Jabbar na ƙoƙarin ya kare mutuncin Annabi ne amma da jahilci. Kaga wannan magana akwai abin duba a ciki. Ya aka yi wanda bai taɓa sauraron Abdul Jabbar sama da minti 2 ba zai zo ya yi bayanin cewa Abdul Jabbar yana kare Annabi ne sallallahu alaihi wasallama amma da jahilci? Wato kenan da gasken ne kare Annabi yake, amma sai dai an samu matsala, jahili ne. Wanda kai ka san cewa na farko Abdul Jabbar ba jahili ba ne, malami ne. Ko bana tsammanin a matsayin shi farfesun Matsari, bana tsammanin ya fi Abdul Jabbar karatu. Na farko dai wannan ka sani kiyayya ce wanda Abdul Jabbar yake da ita ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda duk wanda ya saurari jawabin Abdul Jabbar ya san cewa yana jawabi ne kan cewa shi matsalarsa ba a cikin littattafan Shi'a yake ba, a cikin littattafan sunna yake. Kaga it means ya san mas'alolin da suke cikin littattafan Shi'a. To illa iyaka ya kamata kai a matsayinka na mai saurare ka duba me dalilin da yasa Abdul Jabbar ya ce mas'alarsa ba a cikin littattafan Shi'a yake ba, a cikin littattafan sunna ne. Ma'ana kaga kenan yana da wata ƙiyayya ta musamman, personal ƙiyayya tsakaninsa da wato ainihin littattafan ahlus sunna. To kaga kenan ba da jahilci yake so kansa ba, ba da wani abu ba ne yake, a'a, ƙiyayya ce tsantsa zuwa ga ɓangare ta ahlus sunna da littafan da muke bauta ma Allah da su. Wannan ƙiyayya ce tsantsa. To bari ka ce wani jahilci ne yasa yake wa'innan maganganun. To bana tsammanin akwai jahilci ciki. Bana inkarin a wasu fannoni akwai jahilci, musamman abin da ya shafi fanni na abin da ya shafi ilmul hadith, ɓangare na usul na hadith, wato mustalahul hadith kenan. To zaka samu cewa a wannan fagen kai ka san cewa Abdul Jabbar jahili ne, amma da abin da ya shafi fage ta tsantsan karatu kai ka san cewa yana da iliminsa, yana da fahimtarsa. Amma abin da yasa yake irin wa'annan abubuwan ga littafan sunna shine abin da ya shafi ƙiyayya ta musamman da yake da ita akan littafan sunna. To saboda haka kaga kenan maganan Farfeso Matsari wanda ya yi ta akwai kuskure a ciki, duk da kasancewa na san mabiyansa za su ɗauke ni da wata manufa nake maganar, kamar yadda an san na sha yi masa raddi da wasu bayanai. A'a, ni ba da wata manufa ba ne, saboda yanzu ga wasu suna za su hau zagi da cin mutuncin cewa na bi ta kan Makari, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Wanda duka wannan haɗuwar da aka yi akan yakan Abdul Jabbar duk ba wai ahlus sunna kaɗai ba ne. Maganar da ya na biyu ya ce wannan abin da aka yi da Farfesa Makari, wannan propaganda, wato da Abdul Jabbar, muƙabalar da aka yi da Abdul Jabbar da raddin da malamai suke masa, abin propaganda ne. So tsakani ga Allah ina so shi in san samu ne waɗanda suke goya masa baya har ma ba sa so a taɓa shi, har ma suna ganin in an taɓa Farfesa Makari kamar an taɓa manzo ne daga cikin manzannin Allah. To da Allah ina so jama'a su duba mana, shin su waye ke propaganda kan Abdul Jabbar? Shin 'yan ɗariƙan ne da muka haɗa kai da su, ko kuma mu ahlus sunnan ne? Ya kamata ya bambance, tunda kasancewa waɗanda suka zo suka yi wannan zaman kakan mutane sun haɗe sun ba da goyon baya kan cewa a yaƙi Abdul Jabbar. To su waye ke propaganda? A cikin bayanin farfesa akwai kuskure, kamar na faɗa, yana so ya riƙa khalafa ma mutane ba don komai ba, kamar yadda malamai suke cewa khalif tu'raf, ka saba saboda a san ka, ka saba mutane, ma'ana ya zama kayi tashi, wato ka zama shazi kan wata mas'ala, to sai mutane su yi ta magana a kanka. Yanzu wannan magana na farko ya daɗaɗa ma mutanen Abdul Jabbar rai. Na biyu, yana so mu ahlus sunna mu ci gaba da cece ku ce a kansa, wanda shine fahimta ta akan abin da yake so. Shi yasa nace ba ma raddi zan yi ba, saboda kar ma ya ɗauka cewa raddi nake masa, ko mabiyansa su ɗauka cewa raddi nake masa. Ba raddi ba ne, ina magana ne akan cewa abin da yayi ba daidai ba ne.
Saboda akan abin da ya shafi mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallama, akan abin da ya shafi kimar annabi sallallahu alaihi wasallama, bai kamata ka ce wai an riƙe shi a matsayin propaganda. Me yasa da ban masa propaganda ba? Abin tambaya, da muna ma Abdul Jabbar raddi irin wannan, an taso masa irin wannan da tun da yake da'awa su waye damu da shi? Ba wanda ya damu da Abdul Jabbar. Wallahi ba ma kowa ma ya san Abdul Jabbar a wannan lokacin ba. Wannan dai malaman da suke faɗa shine khalif tu'raf, wannan dai ka saba za a san ka. Kamar yadda malamai suna faɗi ke cewa wannan abubuwan da ya shafi mutane ba sa so a riƙa taɓa wasu malaman su, kamar yanzu yan ɗariƙa da yawa hawan lokaci ma yan ɗariƙa za ga har gwamma ma ka taɓa Dahiru Bauchi, har gwamma ma ka yi ma Sheikh Dahiru Bauchi raddi wani lokaci da kama Farfesa Makar raddi ba sai da suka ɗauke shi ba. Saboda abin da ya kamata mutane su sani shine wato ainihin yu'rafu wa yu'rafu ar-rijal bil haqq wa la yu'rafu al-haqq bir rijal, yu'rafu al-haqq ar-rijal bil haqq wa la yu'rafu al-haqq bir rijal, yu'rafu wato rijal bil haqq wa la yu'rafu al-haqq bir rijal. Ana gane mutanen gaskiya ne da gaskiya, ba a gane gaskiya wai da mutane. Dole da abin da za ka kasance ka auna shi, kamar yadda malamai suna faɗi cikin bayanin su cewa wato ani unzur li dhatil qawli, unzur li dhatil qawli, wato la li qa'ili, fal haqqu maqbul walau min jahili. Ka duba zatin maganganun da ake yi daga waye, wato ainihin daga zatin magana ake so ka duba gaskiya ce ka karɓa, ba wai daga wanda yake yin maganar ba. Ka karɓi gaskiya ko daga jahili ne. To saboda haka jama'a, wannan tsokaci ne da nake yi. Wasu suna nan suna ta maganganu cewa wai an ce yayi magana sun san za a zo a yi ca a kansa. A'a, ba wani magana, da abin da kai kayi dan kanka ne. Wannan in kana ce maimakon ka kyautata mutane zato, saboda abubuwan da ya faɗa suna da muni, kuma baka saurare shi koda na minti 2 ba har ka ce wai yana kare annabi. Ya kai kasance yana kare annabi da jahilci bayan baka iya sauraron sa na minti 2, kuma da kanshi ya ce saboda ba zai iya jure abin da yake faɗi ba. Kenan ka san cewa abin da yake faɗi yana da muni, kuma bai ma kamata a ce a matsayinka na malami ba kaza kana cewa wai muƙabalar da aka yi da Abdul Jabbar da ƙoƙarin yi masa raddi da mutane ke propaganda ce. To propaganda akan me? Wanda a da ba wanda ya damu da shi. Daga mu hayan ɗari kan ba wanda ya damu da lamarin Abdul Jabbar, sai da aka shigo janibin ma'aiki kakab ɗin mu muka haɗu, saboda duk rigiman nan muna yin shi ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka mutane daga cikin inda a ce wani ne daga cikin ahlus sunna ya wannan lafazin da farfesa ya da yanzu duk an cike ana cewa maki manzo Allah, maki manzo Allah. Amma da yake shine zaka ji tsit, ba wanda zai ce mai kala, ba wanda zai ce yayi kuskure ba, ko da zai zo ya ce ma zaman da aka yi ma kuskure bai kamata a yi zama da shi ba, shine ke kan ba wanda zai mishi raddi. Da saboda mai saboda kasancewa su a koda yaushe nasu suna nuna bangaranci da nuna cewa nasu nasu ne, mu kuma ƙarya ne ka zo ka ce namu yayi ba daidai ba masa raddi ba. Yau ɓangaren Abbas Jega ɗan Izala ne kuma cikin mu yake, amma kuma ya fito yayi wasu kalamai na rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka fito muka yi raddi, kowa ya ga raddin da Sheikh Asadus Sunnah yayi da kuma raddin ni da na yi kan abin da ya shafi abin bayanan Abbas Jega. Zaka jama'a, inni ina ganin abin da farfesa yayi, in san samu ne farfesa wa'innan maganganun da ya janye su, kuma kuskure ne. Saboda abin da ya shafi janibin annabi, kowaye zai kare annabi, kar ka ce propaganda ce, ka kyautata masa zato wajen kare manzala sallallahu alaihi wasallam. Mu ko kafiri ne zai kare annabi, mu muna kyautata masa zato, bare ma musulmi. Ko kafiri ne in zai kare manzo Allah, ba za mu ce propaganda ba ne, sai abin da ya bayyana mana. Aka ce kuma ka kyautata ma mutane zato. Shi yasa yana daga cikin maganganun malamai, idza sa'a dhannul ab, idza sa'a dhannul, idza sa'a dhannul ab, idza wato ainihin gashi na abin da malamai suka kawo cikin bayani cewa idan idza sa'a fi'lul ab sa'a dhununuhu, idan har aikin bawa ya munana sai zaton sa ya munana. Ma'ana duka wannan bayanin da Dr. Ibrahim Makari yake yi akan mu, wato munana zato ne, tunda kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa zannu lil mu'minina khaira, ku yi zaton alheri ga mu'minai. Ya ayyuhal ladzina amanu tanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ismun. Allah ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lama akhihi maita fakarihtumuhu. Saka jama'a, kaga yanzu zato ne, tunda ya ce proper, yana kallon abin kaman abin ya fi kama da propaganda. Kenan propaganda akan wanda yake aifan da manzo Allah, Kar ai to in ma propaganda ce, to madalla da irin wannan propaganda akan wanda yake aibanta janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akan wanda yake naƙasa girman Annabi, akan wanda yake tauye sahabban Annabi, akan wanda yake ƙoƙarin ya ga ya rushe littafan da muke karɓan addini da su. Manhajut talaqqi, mutane sun san cewa manhajut talaqqi ba mu da manhaj da ya wuce hanya biyu, shine kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ina ga wannan mai Ibn Qayyim ya kawo cikin littafin sa, ina ga al-Fawaid, kan cewa wato al-ilmu qala Allahu qala rasulu qala sahabatu laysa bitamwih. Ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sannan ba laifi a ce sahabbai sun ce. To kaga yanzu idan aka rushe sahabbai, kamar yadda za ka ga a cikin bayanan nasa ya kawo bayani akan abin da ya shafi zagin sahabbai ba kafirci bane, amma na ga bai kamata ya kawo maganan mutlaka, wato maganan wato taqyidin zancen cewa zagin sahabbai ba kafirci bane. To amma idan ka koma magana Imam Malik, akwai inda yake ganin cewa ma ba wanda zai zagi sahabbai sai kafiri. A ƙarƙashin wannan aya ka cewa wato ainihin duk wanda yake ƙin sahabbai kafiri ne. Yana daga cikin ra'ayin Imam Malik, wanda duk abin da kasance an samu wato saɓani a kai, to kar ka yanke hukunci take, sai ka tattaro maganganun malamai, sannan sai ka fitar da abin da ya shafi wato ainihin wanda ya fi inganta cikin jawaban. Yanzu kamar Imam Malik ya tabbatar da cewa wanda suke zagin sahabbai ko wanda suke muzanta masa sahabbai yana ganin sa a matsayin kafirai. Aka ce meye dalili? Sai ce wannan ayar da Allah ya ce liyaghiza bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina, wannan da Allah yake cewa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, sai ce ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili كذرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه لي ya wato yu'jibu dhura liyaghiza. Nan kalmar da yace liyaghiza bihimul kuffar, to wannan kalmar liyaghiza bihimul kuffar, Imam Malik ya ce saboda Allah ya kawo sahabban Annabi ne domin yawa ya bakanta maka kafirai. Kenan kaga duk wanda yake kin sahabbai kafiri ne. Wannan fa ita ce fatawar Imam Malik, wanda kuma kuna daga cikin wanda suke muke rinjayar da fatoyin Imam Malik sama da sauran fatoyin. To ala ayi hal jama'a, wannan shine jawabin. Ba wai dogon jawabi zan yi ba, saboda na kawo shi ne a matsayin domin in yi ta'aliki kan abin da farfeso yayi. Yana yin abin da ake kira khalif tu'raf, ka saba ma jamahir jamhur a sanka, shine ka zo ka fito da naka sabuwar fatawa saboda a tattauna a kanka. Ni wallahi da ban ma yi niyyar tattauna a kansa ba, bai niyya ba wallahi, amma na yi ne saboda kawai saboda na ga mutane suna ta yayata abin kawai kaman kuma sun san kuskure ne amma suna yayata abin. Amma wallahi wannan abin da duka yana yi ne saboda a tattauna a kansa. Khalif tu'raf, khalif tu'raf, wannan shine abin da yake. To wannan shine jawabi na. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu jama'a.